Sai Gizo ya ruga zuwa kogi ya yi birgima a cikin laka, ba a gane kamanninsa ba, inda gaba ɗaya ya sauya kalarsa. Da mutanen ƙauye suka gan shi, sai suka zaci wani ƙazamin akuya ne daban ba Gizo ba. Ganin cewa ba su gane shi ba ya ba Gizo ƙwarin gwiwa, sannan ya kuma jin daɗi a ransa, domin ya samu damar da zai ci gaba da yi musu ɓarna. Da na sani suka kuma yi nadama da rashin faɗawarsa wannan tarkon, suka yi matuƙar takaici suka koma. Gizo ya yanke shawarar yin nishaɗi a daren nan, don haka ya samu wani babban likkafani ya lulluɓe jikinsa da shi, ya shiga cikin mutane a cikin dare. Sadi ce. Gata nan gata nan ku. A ƙauyen garin Tsuntsu, rayuwa ta kasance mai sauƙi. Mutanen ƙauye suna aiki tuƙuru da rana, da daddare kuma sukan zauna domin su bayar da labarai da tatsuniyoyi. Amma abu ɗaya da ya bambanta a ƙauyen Tsuntsu shi ne, suna da akuya mai suna Gizo. Gizo ba ɗan akuya ba ne, ya fi yawancin mutanen ƙauyen wayo. Gizo ya yi ƙaurin suna wajen haddasa fitina. Yana iya buɗe ƙofa da ƙahonsa, ya shiga gidajen mutane ya cinye musu abinci, har ma ya kwance ɗamara da haƙoransa. Amma mutanen ƙauyen suna son sa, akuya ce kawai a haka suke ɗaukarsa, kuma yana ba su dariya sosai. Wata rana mai gari ya tara jama'a, sannan ya faɗa musu cewa lallai za su haɗa wani gagarumin taro wanda za a kama Gizo a yanka shi. Alhaji Dogo ya yi wannan jawabi ne cikin karsashi da ba su ƙwarin gwiwa a kan za su kawo ƙarshen Gizo saboda ya addabe su kuma ya dame su. Mutanen gari suka tafa da murna, amma Gizo da yake ɓoye a bayan bishiyar kuka yana jin abin da suke faɗa. Ya baza manyan kunnuwansa da idanuwansa yana kallon yadda suke murna za a yanka shi. Yana ta tunani a kan me ya sa suke so su kawo ƙarshen rayuwarsa. Gizo ya koma da gudu zuwa wani guri inda ya ɓuya a bayan wata babbar bishiyar kuka ya fara tunani. Yana son dole ya nemo wani hanya wanda zai guje wa wannan tarko nasu. Washegari mutanen ƙauye suka yi ƙoƙarin kama Gizo. Sun kawo igiyoyi kala-kala har ma da keji, amma Gizo yana da wasu hanyoyi na tsallake wannan tarko. Na farko, ya yi kamar yana bacci, da mutanen ƙauye suka matso sai ya zabura ya fita da gudu. Sun yi matuƙar takaici saboda ba su kama shi ba, inda suka dinga bin shi da gudu suna bangaje juna, sai dai ya tsere musu ba tare da sun cin masa ba. Yana dariya yana ta kuka irin na akuya, "Imme imme." Yana ta dariya yana musu kuka irin na akuya, "Umma umma." Sai Gizo ya ruga zuwa kogi ya yi birgima a cikin laka, ba a gane kamanninsa ba, inda gaba ɗaya ya sauya kalarsa. Da mutanen ƙauye suka gan shi, sai suka zaci wani ƙazamin akuya ne daban ba Gizo ba ya shigo ƙauyensu. Suka fara tambayar junansu a kan ina Gizo ya shiga. Ganin cewa ba su gane shi ba ya ba Gizo ƙwarin gwiwa, sannan ya kuma jin daɗi a ransa, domin ya samu damar da zai ci gaba da yi musu ɓarna. Yana cikin tafiya sai ya ga Malama Kande mai siyar da doya tana kafa rumfarta. Gizo yana matuƙar son doya fiye da komai a duniya. Ya kutsa cikin natsuwa ya fizge wata ƙatuwar doya. "Kai!" Malama Kande ta yi ihu tana bin sa da tsintsiya, amma Gizo ya yi sauri ya tsallake ya shige ya bar ta a nan tana ta ihun neman sa. Amma shi ko a jikinsa ya tafi yana ta mata dariya irin ta awakai. "Wannan akuya ta zame mana annoba," ta faɗa tana dariya, domin dukkanin abin da ya yi dariya yake ba su. Hakan ya sa ba ta wani fusata ba, duk da ba ta san cewa Gizo ba ne. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da Mutanen ƙauye gabaki ɗaya sun fusata kuma sun gaji da irin abin da Gizon yake musu. "Wannan akuyar ta yi wayo sosai," inji Malam Bature.
Makirin ɗan akuya ne, saboda haka dole mu sake sabon shiri a kansa. Alhaji Dogo ya amince, za mu haƙa rami mu rufe shi da ganye, idan Gizo ya zo sai ya faɗa mu kama shi. Mutanen ƙauye sun yi aiki da daddare, da rana suka lulluɓe wannan rami da ganye. Sun rufe shi da kyau har ma suna tunanin Gizo zai faɗa wannan rami. Washegari sai Gizo ya zo ya ga tarkon ya yi murmushi. Ya ce, wato suna tsammanin ni mahaukaci ne mai wauta. Ya yi wani tunani ya ɗauko wata ƙatuwar sanda da haƙoransa ya tura cikin ramin. Ganyen suka faɗa ciki gaba ɗaya suna bayyana tarkon. Mutanen ƙauye da ke ɓoye a bayan dazuzzuka suka yi da-na-sani suka kuma yi nadama da rashin faɗawarsa wannan tarkon. Suka yi matuƙar takaici suka koma. Gizo ya yanke shawarar yin nishaɗi a daren nan, don haka ya samu wani babban likkafani ya lulluɓe jikinsa da shi, ya shiga cikin mutane a cikin dare. Dandali ya cika a ƙauye inda mutanen ƙauye ke ta hutawa suna ba da labarai. Mutanen ƙauye suka yi kururuwa da gudu ta ko'ina, fatalwa ce suna ta ihu da ganin Gizo. Kande ta jefar da fitilarta, Gizo ya yi dariya har ya faɗi saboda tsabar mugunta. Da mutanen gari suka gane Gizo ne sai suka fusata, dole ne a kama wannan akuya, Alhaji Dogo ya faɗa cikin jin zafi da takaici. Mutanen ƙauye sun fito da mafi wayonsu, har yanzu suna ta shawarar yadda za su yi su kama shi. Sai suka yanke shawarar su lulluɓe Gizo da tudun dawa, suka ajiye doya a cikin wani keji wanda suka sa tarko a ciki. Tabbas Gizo ya kasa jurewa, yana shaƙar iska da kuma jin ƙanshin wannan doya, yana ta faɗar sunanta a ransa. Ya fashe da farin ciki saboda tsabar murna da jin daɗi, ya shiga cikin kejin, sai ga ƙofar ta rufe, tarko ya kama shi. Mutanen ƙauye sun yi tsalle suna murna sun kama Gizo. Yayin da mutanen ƙauye ke shirin bikin yanka Gizo, wani baƙon abu ya faru. Ɗaya bayan ɗaya suka dinga jin tausayinsa, suka ji ba za su iya wa Gizo haka ba. Malama Kande ta tuna yadda ya ba ta dariya, Malam Bature ya tuna lokacin da Gizo ya taimaka masa ya nemo gudumarsa da ya ɓace. Hatta Alhaji Dogo ya ja tsaki, akuya ce kawai ba wani abu ba, saboda haka mu ƙyale shi. A ƙarshe yaran ƙauye suka roƙi don Allah kada a cutar da Gizo domin yana ba su nishaɗi da dariya. Mutanen gari suka kalli juna suka kuma amince da wannan magana, suka kuma saki Gizo. Tun daga wannan rana Gizo ya zama jarumin ƙauye. Mutanen ƙauye sun yanke shawarar kare shi maimakon su cinye shi. Za su yi iya ƙoƙarinsu domin ganin sun ba shi kariya, Malam Bature ya faɗa cikin murna da farin ciki. Gizo kuwa ya ci gaba da munanan hanyoyinsa da dukkanin wani takura da ya saba musu bai fasa ba, amma mutanen ƙauye ba su ƙara damuwa ba, har ma sun gina masa wani ƙaramin gida a kusa da bishiyar kuka, kuma sun ba shi dukkanin kulawa kama daga kan abinci da ruwan sha, inda yara suka ci gaba da ziyartarsa yana ba su dariya. Abin da muka koya a cikin wannan labari: kasancewa da wayo da basira zai iya taimaka mana mu fita daga yanayi na wahala. Ko a lokacin da mutane suka yi kuskure, gafara yana iya haɗa kan kowa. Dariya da kyautatawa sun fi yin fushi tasiri a zukatan al'umma. Ƙurunƙus kan ɗan.